لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano halattacce, Alhaji Ahmadu Haruna Zago da shugabancinsa da dukkanin tawagarsa. Darakta janar na kamfen ɗin Malam Ibrahim Shekarau a jihar Kano, kuma shugaban majalisar shura na wannan gida na Sardaunan Kano, manya-manyan baƙi da suke hagu da dama da baya da gaba, wanda lokaci ba zai bada dama da za a kama sunan kowa ba saboda kuratarwar lokaci, 'yan jarida da sauran jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai girma Sardauna, duk abin da za a faɗa an riga an faɗa, sai dai kawai na yi magana ko na yi ƙarin haske akan abubuwa guda biyu da abu guda ɗaya da mai girma shugaban jam'iyya ya yi magana a kai. Jama'a saurara. Shugaban jam'iyya ya yi dogon magana wanda ta shafa ta kowa in banda ta Sardauna, wanda shine jagoran wannan tafiya. Ya yi magana akan cewa waɗanda suke jagorancin jam'iyyar nan a baya a jihar Kano, waɗanda suka lalata wannan jam'iyya ta APC a jihar Kano, suke nema su kai ta makabarta, suna fama ne da toshewar kwakwalwa da rashin basira da rashin sanin kundin tsarin mulkin ƙasa da kundin tsarin mulkin jam'iyya. Duk abin da yake faruwa, idan ba haƙƙin kanka ko haƙƙin kanka da kanka, musulunci ya tsara maka yadda za ka yi. An tsara maka yadda za ka shiga banɗaki, da yadda za ka shiga masallaci, da yadda za ka shiga kasuwa, yadda za ka kwanta da yadda za ka farka. Balantana tsarin mulkin jam'iyya, balantana tsarin mulkin ƙasa. Ya karanto sashika na constitution guda uku waɗanda suke magana akan haƙƙin shugabancin jam'iyya da haƙƙin 'ya'yan jam'iyya da nauyin da yake kan shugabancin jam'iyya. Mai girma Sardauna, a shirye-shiryen da nake gabatarwa kafafen yada labarai a jiya, na yi maganganu guda uku baya ga kira ga jama'a waɗanda suke cikin tashin hankali da fishi akan yadda aka kafa wannan jam'iyya da yawunsu da hannunsu da aljihunsu, amma aka mai da ita ta mutum uku a jihar Kano. Jihar Kano ta fi ƙarfin mutum uku. Jihar Kano ta fi ƙarfin mutum uku. Jihar Kano ta fi ƙarfin mutum biyu da rabi. Mutane kusan mutum 20, miliyan 20 a jihar Kano. Jihar Kano daidai take da wata ƙananan ƙasashen a Afirka, daidai suke da wasu ƙasashen a Middle East. Babu yadda za a yi a ce an bar mulkin jihar Kano a hannun mata. Wannan dalili ya sanya wasu daga cikinmu waɗanda suka haɗa a wannan waje sun tsinci kansu a matsayin waɗanda aka ware su, ake azzara musu, ake tsungumar su. Sun yi haƙuri, sun faɗa a gyara, an yi a gyara. A ƙarshe aka a ɗauki alƙalami aka rubuta sunansu a baƙin littafi da za a yi musu izayar siyasa. Mun sha faɗa musu cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya fa'alu ma yuri, shine ya fa'alu ma yasha, shine la yas'alu amma ya fa'alu wa hum yus'alun. Ba a ce mai dan me, ba a sa shi dole. Shine ya kawo suratul a cikin aya ta qul allahumma malikal mulki har zuwa inda yake cewa ta izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Wallahi in ba su yi wasa ba, wannan aya za ta sauka a kansu, domin Ubangiji ya ce yana bada mulki ga wanda ya so, amma karba a wani sa'in fuskewa yake. Lokacin da za a fuske mulkin nan a hannunsu, idan ba su gyara ba, ba su makara ba, a.
Idan suka fito, wallahi tallahi suka kira mutane a ce malam ya gama mulkin jihar Kano kusan shekara 10, amma ya kira tun daga kusan bakin rana bawar muke tafiya a kafa, babu hanyar da za a shigo wannan waje. Ya kamata a yi amfani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahibu anfusakum qabla an tuhasibu. Su yi wa kansu hisabi. Menene yasa Malam Ibrahim Shekarau duk inda ya tsaya, duk inda ya je, bin sa ake yi? Menene dalili?
Ya taimaki al'umma.
Kowa ya sani ya ci zaɓe har sau biyu. A duk zaɓen nan da ya ci guda biyu, babu algusa ciki, babu soke ƙuri'ar wani, babu yaɗa ƙuri'a, babu inconclusive.
Bai sai da masallaci ba.
Duk abin da za su ni dai na faɗa, jama'a saurara, yana da mahimmanci maganar da nake. MC, a ƙara mana minti 3, minti 3, minti 3.
An baka, an baka, an baka. A ƙara minti 10. Minti 10.
Idan ba a so a faɗi gaskiya mu fita. Na faɗa a jiya, na ce wannan rigimar da muke ba dan kanmu muke ba.
Wannan gaskiya ne.
Dukkaninmu gabaki ɗaya.
Irin ku muke so.
Mu bakwai nan da ake cewa banza bakwai, wanda mun fi mutum 700 da ke cikin
Gaskiya nuna banza.
Idan kowa ya tsaya ya bi su aka ci gaba da zalunci, abin da yake buƙata zai dawo zai same shi. Amma Allah subhanahu wataala zai tambaye mu. An ce ba a yi daidai ba. Kafin a haɗa jam'iyyar nan sai da mutane aka haɗa ta. Tun farkon rigima ta da su na ce jam'iyyar CPC ita ce ANPP, da su aka halicci jam'iyyar nan ta APC. Amma daga lokacin da aka kafa shugabancin gwamnatin jihar Kano na shekara ta 2015, na kalubalanci duk wanda zai fito ya faɗa mun kwamishina ɗaya ko ɗan majalisar tarayya guda ɗaya ko na jiha guda ɗaya ko ciyaman na local government guda ɗaya ko kwamishina guda ɗaya ko advisor guda ɗaya a shekara 6 da ya fito daga tsohuwar jam'iyyar CPC a jihar Kano. Sai a hana mu faɗin gaskiya?
Ƙarya suke, ƙarya suke.
Na faɗa a taro na a shiri na jiya cewa mai girma tsohon mataimakin gwamna, wallahi ba san za mu haɗu da shi a wurin nan ba. Ba san adadin kwanakin da muka yi rabon da na gan shi ba ma. Amma na faɗa na ce lokacin da aka yi taron masu ruwa da tsaki, sanda za a yi gudanar da tsarin zaɓen shugaban ƙananan hukumomi na jihar Kano, na tashi na yi bayani, na ce halin da jam'iyyar na take ciki shine rashin adalci. Ana fifita 'ya'yan jam'iyyar idan ana da wani tunani a kansu. Na ce aka ce kamar yaya? Na ce duk abin da aka kawo da gwamnatin tarayya, idan an ce a bayar a jiha ko wanda aka bayar daga jiha a bayar a ƙaramar hukumar birni, a ce a je a haɗu stakeholders su raba, wanda cikin godiyar Ubangiji na fi kowa babban kujera a cikinsu. Amma ba a bani, ba a ba wa mutane na, ana mai da mu gefe. Wanda ya tashi ya magana na biyu shine mai girma tsohon mataimakin gwamna Professor Hafiz Abubakar. Ya ce sanda ya kammala gwamnati, da aka tambaye shi me zai iya tunawa a matsayinsa na mataimakin gwamna, ya ce abin da zai iya tunawa ko abin da ya fahimta shine mafi akasarin 'yan siyasa ko ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba, ko ba su yadda akwai Allah ba. Ba mu fahimci haka ba sai da muka tsaya muka kalli tsarin yanayin yadda ake tafiyar da gwamnati. Magana da za a faɗa maka a gabanka, kana tashi za a faɗo ta daban. Kaya aiki an zo an ce a biya ka, kana tafiya za a yi waya a ce kar a biya ka. Abubuwa da yawa an karya mutane, siyasa ta shiga ko'ina, an shiga cikin malamai, an shiga ana nema ta ko'ina sai an mai da Kano baya.
Allah ya kawo mafita. Allah ya sa.
A kusan ƙarshe, ni dai na faɗa kuma na sa a cikin zuciyata, wallahi wannan abin ina yi ba don kaina ba, wallahi ina yi ba don na dawo ba. Sanda Ubangiji ya bani ban kai ba, ban yi hidimar da wasu suka yi ba, ya ɗauka ya bani ba don sun so ba.
Gaskiya ne.
Aka bi na shari'a, aka ringa bita da kulle har Supreme Court aka bi su daga wannan gida, daga wancan gida.
Akan yaya za a yi, nawa za a bayar a ƙwace shari'a nan. Nace to ni na ban magarin, na tafi Saudi Arabia. Ina can aka yi waya aka ce an koro su, Sha'aban shine halattaccen zaraba da majalisar wakilai. Tun daga wannan lokaci ban taɓa amfana da zamantakewa ta a matsayin ɗan majalisar wakilai da nake wakiltar ƙaramar kuma birni ba. Kowa ya san gudunmawar da na bayar ta haura ta sa Abdullahi Abbas sau 1000 bisa dubu wallahi. Amma idan aka shiga ɗaki aka kulle, aka yi magana, aka yi yare, to shi kenan mun zama 'yan iska, ba mu da amfani, ba za a faɗa a ji ba, ba za a nuna a sai dai ma a cutar. To duk abin da nake so na faɗa na biyu shine na ƙarshe, duk abin da za su yi mini da duk abin da za su yi mana, ba su yadda kuma ba su isa ba, mu kuma ba mu yadda ba a zo a yi mana ɗauki ɗaya ɗaya yanda muke bakwan nan,